To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya, da kuma an yi kusan kwana 4 zuwa 5 ba ku ji mu ba, a yi haƙuri sakamakon wato abin aikin namu ne ya samu matsala tun daga can kamfani masu kallonmu, amma dai yanzu komai ya yi normal, komai ya yi daidai masu kallonmu. A gurguje wasa ne yanzu na dai yara ake fafatawa masu kallonmu. Eh, eh, eh! To masu kallonmu, ga wasa nan dai duka na yara ne a dai wannan gari na garin Babura tsakanin Illa Shagon Ɗan Khalifa da wani ba arewaci. To masu kallonmu, Illa ne dai Shagon Ɗan Khalifa da kuma Abubakar Kwaro masu kallonmu. Illan shine mai jan wando daga ɓangaren kudu, shi kuma mai gajeren wandon shine Abubakar Kwaro daga ɓangaren arewa. To ga dai wannan wasa. To masu kallonmu, Abubakar Kwaron dai ya kai mai bugu, shi ma Illan Shagon Ɗan Khalifa gashi nan dai sun rukume. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, to masu kallonmu, har yanzu dai damba ne ake yi dai na matasa, na yara masu kallonmu. Shagon Tashe shine mai bakin wandon bulu gajere daga ɓangaren kudu, shi kuma mai wandon yalo-yalo gajere shine Ƙirjin Zakaran Arewa daga ɓangaren arewa kenan Jamus. Wannan su Alhaji Hali ne, su Alhaji Kan Mafari, su Alhaji Mudansuru na wato Sakkwato. Can kuma Lawal Mamu ne, wato su ƙirjin wato su Shagon Tashen kenan.
Ok, ka taɓa wannan. Ka taɓa wannan. Ba su ruwa mana, ba su ruwa. Ba su ruwa.
Komai dai na iya faruwa masu kallon mu. Wayannan yaran suna damba mai kyau.
Ba su ruwa mana. Ba su ruwa mana. Ba su ruwa.
Kai Ibrahim, Ibrahim kana kare mana, kana ɓata aikin nan wallahi. Haba da Allah. To, Ƙirjin Zakara dai wallahi rago-rago suke ta yi da shi da Shagon Tashe. Inna lillahi. To, masu kallonmu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Wallahi Bahagon Zara da kuma Saganan Arewa. Wannan wasa kafin dai in dawo gidan an yi kusan damba 4 zuwa 5 wanda shi Saganan ya kashe Bahagon Zara. To wannan shine na kusan 6 ko na 7 masu kallon mu. Bahagon Zaran dai shine mai baki-bakin wando daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai gajeren wandon shine Saganan Arewa bulu kenan daga ɓangaren arewa.
Shiga mana.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ga mai kuɗi bai zo ba. Sabo da ɗan ya ce wurin malamin kai ya mutu wallahi. Sai gana ya mutu. Kai sai gana. Ba ga mai
Ya haƙuri zan tashi.
₦30,000 gobe. Kun je da shi da Ibrahim ₦30,000 gobe Allah kai.
To ga dai wannan wasa nan tsakanin Saganan Arewan da kuma ɗan Bahagon Zaran masu kallon mu.
Ko ka kare ne a gaban ciyaman ɗinka.
To.
Ka kare gaban ciyaman ɗinka. Wallahi babu inda ka zo. Babu yau ne ba ka kashe daga da magani a yinin nan. Ka buge shi yau da. Yau ne ka buge shi ya nuna sai wallahi. Da ne ka sai baba. Kai ba go.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Saganan Arewan da kuma Bahagon Zaran masu kallon mu.
Ce ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne. Da zai kai. Ba ba ta yi kuma kalama. Ana buga kuma kalama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ya. Na ta gari ya baka labari. Dambe dambe. Dambe tirgi bai dambe.
To masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya haɗu tsakanin Abubakar Kwaro da kuma aljanin 'yan mage masu kallon mu. To masu kallon mu, aljanin 'yan mage kenan da kuma Abubakar Kwaro mai dai ayya ya masu kallon mu, wallahi aljanin 'yan magen dai ya hallaka Abubakar Kwaron Arewan masu kallon mu. Gashi nan ma alƙalin wasan yana kanikancin shi masu kallon mu. Wallahi ya ruguje mai, wallahi ya ruguje mai hanci. Wallahi aljanin 'yan magen dai ya hallaka Abubakar Kwaron masu kallon mu. Wallahi ya ruguje mai hanci, gashi nan dai alƙalin wasan yana kanikancin shi, amma dai ya yi normal. Kallon mu, ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Musan Ebola da kuma Shagon Muhammadun Gurmaɗa. Shagon Muhammadun Gurmaɗan dai shine mai wando ashkala daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma Musan Ebolan shine mai wando baki-baki da ratsin kamar kakin sojoji daga ɓangaren kudu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin Musan Ebola da kuma wato Shagon Muhammadun Gurmaɗa.
To, mai gida Abubakar Kalambaina da kuma wato Alhaji Bashir Operation Manager, ga dai ɗan wasan naku nan Muhammadun Gurmaɗa, ga nan sun take sun raba rana da shi da Musan Lawal Mamu na ɓangaren kudu masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, har yanzu dai ba wanda ya kai wa kowa hari tsakanin Muhammadun Gurmaɗan da kuma Musan Ibolan masu kallonmu.
Wallahi ba Musa ana ta sanka. Ga ya kanan zaure suna kallon ka Baba Musa. Kai shagon Muhammad. Shagon Muhammad ya kai ne kuma kwanta na hannu ne. Ko an kwanta hannunka shagon Muhammad. Hannunka ba ya tashi ne. La ilaha illallah.
To ga dai wannan wasa nan, wallahi Muhammadu yana nema ya buɗe Musan Ibolan wuta masu kallonmu.
Wayo Musa, ɗan na ta kuka, ana buga mata uwa tsakiyar fili wallahi. Wallahi su tana cewa wayo babana. Kai! La ilaha illallah, wallahi in ya ta bugu da baya na ban yadda sai na rama wallahi. Wallahi sai na rama. Musa ko hannun yana nauyi ne ka ta jijjiga shi. Har yanzu baka buga ba. Har yanzu baka buga ba Musa. La ilaha illallah, subhanallah, subhanallah Musa, subhanallah.
To ga dai Musan Ibolan nan da Muhammadun Gurmaɗan masu kallonmu.
La ilaha illallah. Ga dambe wannan damben.
To masu kallonmu, komai dai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallonmu tsakanin Musan Ibolan da kuma shagon Muhammadun Gurmaɗan.
La ilaha abubuwa na ta kuka wallahi ba ta wayo ba wayo ba bana ana bugu kana tsana ba talamawa, ana bugu kana talamawa ba. La ilaha illallah, ana bugu babana gabana abubuwa in kin zo su tare ne mana ku daura hannun ku in kun je ne mana. Har yanzu ba ba sha ruwa ba, ba sha ruwa wallahi ba buga da ba. Musa bai buga ko sau ɗaya ba. Kai, subhanallahi, shagon Muhammad, subhanallahi.
To masu kallonmu, wallahi shagon Muhammadu yana nema ya buɗe Musan Ibolan wuta, amma dai Musan Ibolan shi ma yana ƙoƙarin kai farmaki, amma dai gashi nan dai wallahi Muhammadun Gurmaɗan. To Musa dai ya buge wannan duka da aka yi masa.
Bar bugun kai ka kai rauni. Bugun ba wasu. Ba gani ba a sa ido nan masu waɗi. Ba a sa ido nan masu waɗi.
To masu kallonmu, to masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, shago wannan wasa nan masu kallonmu.
Ba wana ne ba.
Yanzu da shi da shagon Muhammadun Gurmaɗan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. To Musan dai ya kai bugun iska amma dai bai same shi ba. To masu kallonmu, wallahi Muhammadun Gurmaɗan yana nema ya buɗe mai wuta. Gashi nan ana bakatan ‘yan banza masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Musan Ibola, Muhammadun Gurmaɗa, Muhammadun Gurmaɗa. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin Musan Ibolan da kuma Muhammadun Gurmaɗan masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To, da dukkan alamu dai Musa jaki ne wallahi, wallahi Musan Ibola jaki ne, ai ta bugun shi bai faɗuwa, amma dai ba mu sani ba yanzu. Ga dai wannan wasa nan, Muhammadin Gurmaɗan sai ya zaɓa yake lafta mai hannu, amma dai Musan Ibolan yana cinyewa, amma amma dai Musan Ibolan yana cinyewa. To Musan alƙalin wasan dai ya raba wannan wasa masu kallon mu.
To alƙalin wasan dai ya ja baya, an ce a ƙyale su. To masu kallonmu, wallahi wato buban ɗan gulbin dai yana nema ya haɗa ko ma ya haɗa dogon sarƙa da shi da wato garkuwan bahagon shagon Alabo masu kallonmu. To kun ji abin da ciyaman yake faɗa tsakanin gani-ganin da kuma dogon sarƙan gurmaɗan, wato su ɗaura hannunsu. To masu kallonmu, gani-gani garkuwan bahagon shagon Alabo kenan masu kallonmu, da shi da wato dogon sarƙan gurmaɗa ne suka shigo tsakiyar filin za su fafata wannan wasa su ma a yau. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin dogon sarƙan gurmaɗa da kuma wato garkuwan bahagon shagon Alabo masu kallonmu, wanda ake wa laƙabi da gani-gani ko kuma ka ce mai oya mai baƙin wandon kenan, daga ɓangaren kudu. Shi kuma dogon sarƙan gurmaɗan shine mai wando ashkala gajere da jan hula a kansa daga ɓangaren gurmaɗa. Gashi nan dai suna magana ya junansu, ba mu sani ba ko rago-rago za a yi ko kuma wato riƙe hannu za a yi. To, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To masu kallonmu, wallahi dogon sarƙan ya tashi, gashi nan dai na labtawa, gani gani hannu masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan. Wallahi gani ganin ma ya labta mai hannu, amma dai dogon sarƙan ya shi ma ya cinye wannan hari da aka kai masa. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan ana bakatan 'yan banza. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa. To wallahi gani ganin ya tayar mai, amma dai sai dai dogon sarƙan ya kare gidan shi. To masu kallonmu, komai na iya faruwa, gashi nan ana bakatan 'yan banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallonmu, wallahi ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ya buɗe mai wuta, ga dai wannan, ayya bai kai ba. Wallahi bai kai ba masu kallonmu. To masu kallonmu, saganan arewan kenan buban ɗan gulbi ya taso shi, gashi nan masu kallonmu. Nan kuma ɗan gosha ne da dukkan alamu za su fafata wannan wasa wanda ake sa rai yanzu za a yi shi masu kallonmu. To, tun da shagon inda kenan da kuma Musan Ebola. To masu kallonmu, wallahi tun da shagon inda ya buɗe wa Musan Ebolan wuta, gashi nan yana ta jibgar shi, ga dai shi nan yana ta jibgar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya salamun lahi, amma Musa ya buge wannan duka da aka yi masa. Gashi nan za a yi rago-rago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ya salamun lahi, ya salamun lahi, ya salamun lahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, ga dai shi nan an ƙara budawa, an taho ana rago-rago. Ga shi nan an haɗe masu kallon mu tsakanin Musan Ibolan da kuma tun da shagon indan.
Baba wasu yana shakka shi wallahi. Baba wasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wannan wasa nan tsakanin, to alƙalin wasan dai ya raba wannan wasa masu kallon mu.
Na inda. Kai. Katin da na inda.
Shagon Indan kenan an ƙara buɗawa za a yi wannan rago-rago masu kallonmu. Gashi nan ya taho, gashi nan ya taho, gashi nan ya taho masu kallonmu. Gashi nan akan bakin iyaka tsakanin Tunde Shagon Indan da kuma Musan Ibolan. La ilaha illallahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wannan wasa nan Tunde Shagon Inda, Musan Ibola, gashi nan ana bakatan 'yan banza. La ilaha illallahu, la ilaha alƙalin wasa. To masu kallonmu, gashi nan dai an yi bakatan 'yan banza, ga kuma Buban ɗan Gulbi nan yana yin wani ƙazamin baituka masu kallonmu. To kun dai ji Buban ɗan Gulbin da kuma Tunde Shagon Indan da kuma Musan Ibolan. To, gashi nan dai a gaban wallahi Buban ɗan Gulbin ake bakatan 'yan banza. La ilaha illallahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu. Ga baban Buban ɗan Gulbin a kusa da su ana wannan dambe. Ga Buban ɗan Gulbi nan, ga Buban ɗan Gulbi nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan yanda aka yi bakatan 'yan banza. Yawwa, alƙalin wasan dai ya raba wannan wasa.